ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 9 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsiru Suratin Nisa. To, aya dai na ga ta 87, inda Allah yake cewa, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa kan ya cancanta sai shi kadai. La yajma'annakum, zai taro ku, zai tattara ku, ila yawmil qiyamati, zuwa alqiyama. Nan tattara ku yake ta tai, wanda ranan nan na alƙiyama la raiba fihi. Zani zaka za mu za su can za mu haɗu. Kuma ya kamata mu duba da me za mu je can ɗin. Lallai ne mu yi guzurin wannan tafiya. Wa man asdaqu minallahi haditha. Wa ya fi ainihin gaskiya daga Allah? Wane ne ya fi gaskiyan magana daga Allah? Babu. Ko kai shi ba a kai shi, ballantana a fi shi. To kuwa in har Allah nan da gaske ne, babu wanda ya fi shi gaskiya, fama lakum, mai ya same ku saboda me fi'ataini fil munafiqina? Kuka zama jama'a biyu. Ku haɗu da musulmai da wannan fiska, ku haɗu da munafukai da waccan fiska. Ai, ƙaulan wahidan munafukai munafukai ne yake musu ake. Duk munafuki har ta tabbata alama, alama wane da baki ike tare da mu, ba dalilin da za mu ci gaba da zama da shi sai dai in ba mu gane ba. Mai isa za ku zamo rabuwa, ku rarrabu har biyu akan munafukai? Munafukai wannan fa tsuguni tashi da suke. Su je can su tattauna a ƙulla, a je makarantar wancan a shirya, a tafi zauren wancan a shirya. Ba riba ba komai, kullum suna yi ba su ci nasara ba. Ainihin wata masifa ce da Allah ya ɗoro musu daga Allah. Wallahu arkasahu. Allah ne ya mayar da su. Kuma kai ka bi wanda Allah ya kora? Duba fa.
Wannan mutum a ce maka ubansa ya tsine masa, kai kuma sai kai abotaka da shi? In ku har za ka yi abotaka da shi, ɗayan biyu, ko dai rashin sani ko kuma kai mugu ne. Don haka duk wanda ya bar Allah ya yi baki biyu, musulunci nan isa da wancan ta wancan, to gaskiya ba shi ake, don Allah ne ya riga ya sa shi kai fit da shi daga jama'a. Bima kasabo, saboda munanan ayyukansu yasa ba za a iya haɗuwa a yi musulunci da su ba, sai dai in sharri za a yi. Duk inda aka ƙullo sharri to za a same su a ciki. Amma alherin abun da ya shafi addini ba sa ciki. Wai jama'a, ya mabiya annabi, a turiduna an tahtadu man adalla Allah? Ku nemi Allah gafara. So kuke ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Ba za ku iya ba na ban ji ba. Me yake faɗi? Eh? A turidun ne ce ne an tahadu, haka yake, an tahadu. An tahadu man adalla Allah. Ku kuna so za ku iya shiryar da wanda Allah ya batar? Allah fa ya baya son shi. Ya kore shi daga duk wani aiki na alheri, ya cire hannunsa. Ya cire zuciyarsa wurin aikin ma. Sai dai kallo i gyara ga kuskure. To duka ba aikin Allah ne ba, zo mana a gyara. Ai ana buƙatar gyara. Kamar yanzu wanda yake na ce ta tadu, na ce ya ce an tahadu, na ce gaskiya ne an tahadu. Ba shi kenan ba. An tahadu. In ma baki na ya ce an tatadu, to su fita baki ne. Shi kenan a wuce wurin, a wuce wurin. Wa man yudlilillahu, wanda duk Allah ya batar da shi. Na koma baya ne? Daidai nake tafiya ko? Ai magana ne kamar iri ɗaya, kamar abu da ake maimaitawa. Wanda Allah ya kore shi, shi ya ɓatar da shi. To mala falan tajida lahu sabilan, ba za ka sama masa wata hanya da za ka ɗora shi ba. Duk abun da za ka faɗi zai ga kuskure ne. Kuma zai ji abun nan bai masa yayi ba. Idan ya kalle shi abun zai gai shi a karkashe, shi ko ba ya da mako da karkataccen. Wannan aiki ne na Allah. Sai dai ya je inda ake aiki, in ma ya yi ƙoƙari ya kalla wani, sai dai hanya ta biyo da shi inda ake aiki. Ko me yake zato? Zato yake, ko da yake akwai masu wannan zato, zato yake kuɗi ake samu su shi ba a bashi. Wanda duk ya ga ina aiki ya ɗauka biyan shi aka yi. Wallahi ma ya ɗauka biyan shi aka yi. Ba biyan shi aka yi ba. Ƙarshe za ka iske wani in ya je aiki ya dawo sai ya kashe kuɗin da kusan aikin ma bai nema irin kuɗin ɗin. Misalin aikin gona ne, kaga ya yi tuwon shi daban, ya yi sai ruwan shi daban, ya yi menene ɗinsa daban, ya loda ya ce to do Allah gashi a haɗa da na masallaci a babayin Allah. Wani kuma yana nan a gida yana zaton biyan shi ake. Shi kara kamar yadda ka san shi ke biyan, kamar shi ake wa aiki. Hi isa wanda Allah ya batar ba ka sama masa wani da zai shirye shi. Waddu law takfuru. Allah sarki Qur'ani. Sun so kuma ku daina aiki.
So suke in an ce a zo a yi aikin masallaci kwa ki zuwa. Yadda ba sa zuwa suna son kuma ku daina yi, ai da ba ku daina ba sun an kalle ku kuna ce ga mahaukata. Jakuna. Gali'i ya tafi haka, mahaukata jakuna. To in dai aikin addini ne mahauka, in dai aikin addini ne jakanci, Allah ka kashe mu muna wannan hauka, ka kashe mu a jakunan nan. Mu yi mana. Allah sarki Malam Umar yake cewa lokacin da muna in an je gona ce ga mahaukata sun tafi gona. Ran nan sai je ga mafi yawancin mutane inda yake noma duk sun yanya mai wurin. Ice a'a, wannan haukan kwama ya shiga cikinta. Mu fa wannan hauka ta yi mana, bari mu ƙara gaba. Ya sake shiga can cikin daji inda wani ba zai iya zuwa ba. Shi to Malam Umar, in ka je kai wannan ba zai ɗauko maka abincin ce wanta Allah zai kawo shi. Wannan bautan Allah shine hauka, bautan Allah shine jakanci, to musu ne. Ta bakin Ibnu Taymiyya ne. Yace idan son sahabban manzon Allah nasibanci ne, to ko shaida ni ba nasibe ne. Idan son Ahlul Baiti ne shi'a, to ku shaida ni dan shi'a ne. Ina son Ahlul Baiti, ina son sahabban manzon Allah. La nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu jami'an nuhibbuhum wa nuwalihim. Wato waddu law takfuru. Ba ka je wani sai kuma ce ka ga mahaukata ana zakin su, ana mene ɗin su, wai suna zaune ba za su watsa ba. Shi Allah sarki ƙara zuwa muke suke daga wani wuri. Wanda zai zace don Allah haukan nan da kuke ku koya wa ɗana. Yana da abin da yake, yana da mai kamar irin yadda suke da wasu suna ɗaukan talauci ne. Ko wani kwanan nan ya zo daga inda ya zo yake cewa ashe ma ni ba ma sani ba shi mai kuɗi ne. Ya kafa ƙungiya, yana da kamfani, a ƙarƙashin kamfanin sai ya kafa ƙungiyar da'awa ta hadda. To ‘ya'yansa sun gama haddan ƙur'ani, sun gama kaza, yake cewa ce kai ai haukan nan ta ina son a koya wa ɗana, gashi zan kawo shi, ina neman ɗaki. Masha Allah. Waddu law takfuru kama kafaru. Yadda ba su je aiki ba so suke wani ije. A gari ba kowa, a banni da masara ko a banni da wake. To Allah ya yi waken ba ta yi ban ta yi. In taɓa ce in sai da wani waken in zo in ɗoro wani waken da haka sai na kawo shi gida, sai na kawo shi masallaci. Fatakununa sawa'a, ku zama daidai. Wato Allah a ƙyale shi, manzon Allah a ƙyale shi. Aisa za ka ga irin wa'annan sun fi son Abu Jahal akan Abubakar. Abubakar ya taimaki annabi, Abu Jahal ya yaƙi annabi, don haka Abu Jahal mutumin kirki ne, Abubakar suke la'anta. Ashe laifin Abubakar taimakon annabi. Tun da safe abin da suke ce, aminu kama amana me kama amana nasu. Suka ce, la nu'minu kama amana sufaha. Mun yi imani irin imanin mahaukata. Mu addini muke na hankali. Fala tattakhidhu minhum awliya'a. Masoya annabi ga maganan Allah. Kada ku ɗauki masoya daga gare su. Ko a can tsohon mai sauƙi wanda Sulaimanu zai tashi daga bacci. Ha, kada ku riƙe abokai daga cikinsu. Kwata-kwata kada ku riƙe mai gida daga cikinsu. Waɗannan ba iyayen gida ba ne ba. Amma abinci ke baka daina cin abinci.
Hatta yuhajiru, sai sun yi hijira fi sabilillahi, su ma sai sun dawo ana aiki da su. Wanda suke sa hannu sun ishe ku. Fa in tawallau, in suka ƙi suka ci gaba da wannan aiki nasu na haɗa faɗa, na haɗa ƙulle-ƙulle, Allah ta'ala ya ce wa'annan mutane fa khuduhu. Ai umarni ya zo daga Allah, an riga an yi hijira, an kafa gwamnati, ku kakkama su. Munafukai ana ƙyale su ne, lokaci ake jira. Lokacin in yayi ba wanda zai koma ya zagi addinin musulunci a ƙyale shi. Yanzu in ya zagi addinin musulunci sai a nuna ba a ji ba. Idan ya zo gabanka ya zagi addinin musulunci, nan kam ka taka shi yadda kake so, ku yi mutuwan kasko. Yanzu ba addinin yake zagi ba, kai yake zagi. Amma kai fada da sunan addini lokaci bai yi ba. In ya gama zagin addininsa, ya gama ɓace-ɓacensa, ya gama soke-sokensa, ka ji shi kawai. Kakka ji shi za a ce, tun da kai ba ka ji ba, kada ka kama jita-jita. Oh, oh. Amma in ya zo gobanka ice maka abin da kuke kuskure ne, kaza abin da, to nan fa sai ku kwaso ta. To amma lokaci zai yi za a bi su guda-guda. Fa khudhuhum, hadha wahid, wa qatuluhum, hadha thani. Ku kakkashe su, don wa'annan su ke riddar da musulmai, su ke riddar da yara, su ke riddar da mata. Haithu wajadtumuhum, duk anda kuka same su. Wala tattakhidhu minhum waliya, kada ku ɗauki mai gida daga cikinsu, waliyi mai gida, wanda in an tafi can nesa sai ka ji ana cewa trustee ko shatti, wanda in ya tsaya maka to za ka aikata komai. Ka yi kaza za a kama ka ce na wannan da kake gani yana da mai gida, ko ka kama shi ka kama banza, can zai baro ka. To ku ɗauke su haka, ku kama Allah. Mahama tala lailu fala budda min tulu'il fajr, fa mahama tala al-umri fala budda min dukhulil qabr. Bahaushe ce komai nisan jifa zai faɗo ƙasa. Wala tattakhidhu minhum waliya kuma wala nasira, kada ku ɗauki wani a cikinsu mai taimako. Illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai waɗanda suke da alaƙa zuwa ga mutanen da kuke da amana da su. Ba naku ne ba su, amma suna tare da waɗanda kuke abotaka da su. Shikenan, sun ci arzikin abokanku. Au me yake da suna bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum, ko kuma su karan kansu suka zo da kansu a tsorace. Hasirat sudur, zukatansu a kuntace, suna neman me yake da suna hanya, suna neman kama kafa. Shikenan ku ƙyale su suma. Amma banda munafiki mai raba kafa. Duk mai raba kafa ka gano tsakaninka da wani akwai raba kafa, shikenan kai toshe shi za ka yi. Yana tare da kai a amana, ashe yana tare da wane ma suna da amana a tsakani, wanen nan kuma ba kwa shiri. Shi ya san ba kwa shiri, shi ya san ga abin da ya haɗa ku da shi, amma yana abotaka da shi kawai kuna gano haka wannan yanke shi ake. Duk mai raba kafa ba abokin tafiya ba ne ba.
Shigo musulunci gaba ɗaya tafi da kai, ko kuma ka koma ka kama wa'incan ɗin. Ja'ukum hasirat suduruhum. Ma'ana a tsorace an yuqatilukum, ba za su iya yaƙin ku ba, aw yuqatilu qaumahum, ba za su iya yaƙin mutanensu ba. To shikenan wayannan ku ƙyale su, ku ƙyale su. Tunda in so samu ne su je su taka mutanensu, to ba za su iya ba. Kuma su ba za su goyo in bayan wayancan ba su zo su taka ku, to da haka wayannan ku ƙyale su. Walau sha Allahu, inda Allah ya ga dama, su wa'annan wanda sun riga sun tsorata, sun zo muku a tsorace, da Allah ya ga dama la sallatahum alaikum, da ya ɗoro su akan ku, falaqatalukum, da sun yaƙe ku. Amma suna da makamai, suna da yara, suna da wane ne suka zo suka ba da kai, suka ce su ba za su yi faɗa da ku ba. Fa ini tazalukum, in ko yadda suka faɗi a aikace suka nesace ku, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, ba su haɗu da masu yaƙin ku ba, wa alqaw ilaykum salama, suka ba da kai gare ku gaba ɗaya. Fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Fama ja'ala Allahu sabila, Allah bai ba da dama gare ku ba akan su ku yaƙe su, kan ku taɓa su. Musulunci yana taɓa mai taɓa shi ne, ko musulunci na taɓa duk wanda yake neman ya yaudare shi. Satajiduna akharuna, a cikin jama'a alqur'ani akwai tona siriri tarka shi a haka. Satajiduna akharuna, za ku samu wasu a cikin ku, yuriduna an yi amanukum, suna son su amintar da ku, ku yadda mutanen kirki ne. Wa ya amanu qaumahum, suna son kuma su amintar da mutanensu. In suka je wajen mutanensu su ce mu fa ba ma tare da su, ku daina ganin mu tare da su. In suka zo cikin ku sai su nuna su fa ba sa tare da mutanensu, suna baƙin cikin abin da mutanensu suke. To sai ku gane su da kyau. A'a, wa ula ashabu wajhani, zawu wajhani, ya amanukum wa ya amanu qaumahum, ba zai yiwu ba. Imma imma ni ne in ka ji an taɓa ka ni nasa, maimakon ka kalli ka harari wanda za ka harara saboda ya taɓa ka, to ka harare ne ya fi sauƙi. To, o'o, wai me ke faruwa ne? Huɗubanmu na menene? Shi anya kuwa da gaske kuwa kuna jin tsoron wuta? Kuna ko tsoron wuta? Ba wani mai tsoron wuta da zai iya bacci ya tsirga masa, ba wani mai neman aljanna da zai yi bacci, sai dai ya taɓa. Ba ka samu mai tsoron wuta yana bacci. Ko yara ana horar da su su saba. Yanzu ka dubi wannan idonsa tangaran sama da mai farin kaya, sai ku kalli a tsakaninku mai shuɗin riga ala yalo, na yi turanci ɗorowa ruwan goro. Saboda haka nan a ce ka zama bisa kaina wannan, ka je ka hau kansu ka tsaya, ka je wayancan ma ka hau su kansu, ce ba ku yi fancakali da shi a tudu, wasu sa ya abin wuta da shi. Ya amanukum wa ya amanu qaumahu. Kullama ruddu ila alfitnati, duk lokacin da aka ja hankalinsu wata fitina da ta faru, Urkisu fiha, sai su faɗa. An yi rikici kaza an same su a ciki, an samu hargitsi kaza an same su a ciki. Wato duk inda hargitsi ya samu, to kai kuma lokacin gane mutane ya yi, sai ka duba wa ya tsaya, wa ya zame. Duk wanda ya zame za ka tada shi munafuki ne. Ko kuma a ce wane ya mutu, daga nan fara ai ma, ai dama, ai dama, ai dama. Da ka ga da annabi ya mutu ba sai da hargitsi ya tashi ba. Dama can annabi suke jin tsoro. Ashe ashe ya yi da shi, kuma da shan ya kama. Allah mu ma kasa da shan mu ya kama. Ana zaton an huta sai ta ‘ya'yan Hausawa. An sare ƙaya, ƙaya ta taso. Ana murna za a huta, ashe tashin hankali ya taso. Galibanin ƙayar da ta taso ta kamfi asali. Wata in ta taso za ga ko ganye ba ta yi na kirki, sai ɗaya kawai. An sare ƙaya, ƙaya ta taso. Ana zaton wani ya mutu za a huta, ashe aiki za a shiga. Wancan abun da ya sa ya ja bakinsa ya shiru, saboda ga wannan ina magana ba zai magana ba. Amma yana da manufofi wanda yake so a cika su, to amma ba zai iya wucewa gaban wannan ba, don haka yanzu baya nan. To wa'yancan manufofin da wane ma ya tsallake shi saboda kawaici, wane ya yi kawaici ya bakkaza, wane ya yi kawaici ba gaje kayi, yanzu aiki za a yi. In kana iyawa mu tafi, in ba ka yi ba muri. Ya Allah, ka kafa mana dashen mu. Fa illam ya'tazilukum, su wa'annan mutane idan har ba su yi nesa ta ku ba, wa yulqu ilaykumus salama, ba su ba da kai gaba ɗaya gare ku ba, wa yakuffu aydiyahum, suka riƙe hannuwansu daga cutar da ku, ha fa khuzuhum wa qatluhum haisu saqiftumuhum, maƙiya Allah ne. Wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Wancananku ja'alna sultanan mubinan lakum alaihi, mun sanya iko hujja ƙaƙƙarfa gare ku akan su. Wannan su ne ayoyi guda biyar. Ga kaɗan daga wasu kalmomi kila sa iya tare mu in ka biyu, amma baka iya yin tambaya ba, to in ma suna tare ka, to kila ko a nahau ko a menene, to bari a warware maka su. Malamin gode, Allah isaka maka da alheri, Allah ya ji kanka. Yace sharhul kalimat la ilaha illallah. Wannan la ma'buda bi haqqin illa huwa. La budda za a kaddara la ilaha haqqun. In ka so ka mai da shi jaru wal majruru, la ilaha bi haqqin illa huwa. In ku ba haka ba, ka ga magana za ta bace, ce ko abun duk wanda aka bauta wa Allah ne? La, babu wani abin bautatawa da gaske ya cancanta a bishi sai Allah. Amma akwai naharu. Naharu ice ismul jalala, mai shi Allah. Wannan ismul mubtada'u. A wurin su mubtada masu nahau kenan. Wala ilaha illallah jumla mu'tarida. Gittowa ta yi jumla. La mahalla laha min al-i'rabi. Wa jumlatul qasami, wancan ta rantsuwa, waqi'atun mawqi al-khabari. La yajma'annakum. Shine labari. Amma Allah mubtadan. Wannan la ilaha jumla ce taradiyya. Tai mun gode.
Allah ya saka ma da alherinsa. Fi'ataini. Nan fi'ataini jama'ataini. Alwahidatu fi'atun. Ay jama'atun. Naharu. Alfi'atu at-ta'ifa. Kamar da yadda aka faɗi a ciki jama'a. Ishtuqqa lafzuha, an ɓamɓaro lafazin ne min alfai'i alladhi huwa ar-ruju'u. Fa in fa'u, daga dawowa. Ya ce ba da wani magana, amma dai nan daga nan aka samu maganar fai'u. Saboda kana dawo in fa'u, to shikenan. Idh ifraduha, kaɗaita ta, yarji'u ba'duhum ila ba'd. Wa asluha fai'un, fai'un, fa'u, fai'un, fa huzifatil ya min wasatiha likasratil istimali, saboda ana yawan amfani da kalman ta yi nauyi. Fasarat fi'atu, fai'atu, ba'da ziyadatiha at-ta'nith iwadan anil ya, ita ce madadin ya ɗin can da aka ce dai fai'atun, sai aka ce fi'atun. Wannan ya'un ɗin ita ta koma wacce ta'u al-mahdhufa. Wanda suka sani sun san haka ne ake yin abin ɗin. A can in mun koma dama mun yi shi jama'ataini, alwahidatu fi'atun ay jama'atun. Sai kalman arkasahum. Wallahu arkasahum. Kalman arka, al-irtikasu, at-tahawwulu, juyawa. Mutum na cikin jama'a ya tashi ya fita. Ana tafiya tare da shi ya bauɗe ya tafi abunsa. Min halin hasanatin ila halin sayyi'atin. Sai ka ce ya yi rukus. Kal kufri ba'dal imani. Yau da kanan kaga ana aiki da mutane kullum mutum na zuwa, na zuwa, na zuwa sai ya daina zuwa. Sai Allahu arkasa. Allah dai ya juya shi. Ba da alheri a cikinku, ya fita daga cikinku ya fi alheri. Shi ne alheri, fita daga cikinku. Tun da ya zo ya duba yadda zai samu biyan buƙata babu. Ya duba ya auna ya samu biyan buƙata babu. Saboda haka na ya yi haka, ya yi haka, ya ƙirƙiro ciwo babu. Hai, sai ce shi ya tafi, shi ya ga abun ba gaskiya ake ba. Ba a ce ya sauka lafiya sai ya ce fasuhuqan. Kal kufri ba'dal iman. Awil gadaru, ko cin amana, ba'dal amani, bayan amana. Yaudara bayan amana. Ka ce maka ka auro mace, ka ba ta amana, ashe da hannu biyu take riƙe da kai ko da hannu ɗaya. Lokacin da ta ga ba za ta iya haƙuri abin da kawai ya ta fito fili, kai, inda fa za ka je ba za a ba. Da haka sai ku kama sa'insa, ku kama ja in ja, ai ƙarshen ta a tsinka. Idan aka tsinka, ta bi ta dinga tsinkawa, ta dinga tsinkawa. Da ‘ya'yanka su bi ka, ta gwammace su lalace. Ta gwammace su lalace. Wa huwa al-muradu huna. Irkasi kenan, irtakasat kenan. Sai kalman sabilan, ay tariqan ila hidayatihi. Waliyan wala nasira, alwaliyu man yali amraka, wanda yake riƙe da lamarinka. Shi yasa aka ce dole mace tana da waliyul amri. Shi yasa a form, duka foma-fomai aka rubuta waliyul amri. Form ɗin nan in aka cika, mu tsare shi da kyau. Ina cikin ku masu sakaci. In dai aka cika fom, to dole a samu fom ɗin shekara kaza a ajiye su a nan.
Ana duba wannan yaushe aka ɗauke shi, sai a ɗauko fom. Matsala na samunsa, sai a ɗauko fom. A'a, wata ko wani sai ya samu mutum a masallaci, shi ko da yake mahaukaci da sai cika. Don Allah ga shi makaranta an ce ga fom, an ce min sai an sa hannu, samin hannu wannan. Idan ku juninka kana sa hannu, kana sa hannu, wata ran za a kama ɓarawo ko a kama ɗan ta'adda, za a zo a ɗauke ka. Makaranta ɗanku ya yi kaza, waye a ciki? Kai, wannan ba zan buga misali da shi ba. Babu buga misali ba zai kyau ba. Wane wane sunan shi, kun san shi? Ya mun san shi. Ɗan makaranta ne, anan ce ɗan makaranta ne. To kun san abin da yake yi? Ce ba mu sani ba. To ya yi kaza, ya yi kaza, ce sai ku samu mahaifinsa, ga waliyul amransa. Misalin an kama mutum da bom, ina sunguman shi sungun sungun zai je ya ajiye masallaci, aka damƙe shi. Sai aka ce waye tsaya masa anguwan, sai aka wai kai ne. To kaga dole za a zo neme ka. Duk mayan yara yara ne na ce a abu sai ba ne. Ashe wani yaron ka ne? A ce kai ka sa hannu. Sa hannun waye wannan? Don yanzu mutum an ce sa hannu sai ka ga da nauyi, ba za ka sa hannu ba, ka ban wani. Wanda zai sa hannu a anguwa kowa sai mai anguwa. Ana samun mutum baƙo, ka zo ka rasa mai sama hannu, je wajen mai anguwa ya sama hannu. Tunda shi hukuma ta sani. Ai ka ga akwai kwanakin can wani za a yi masa aiki. Sai a yi masa aiki, aka ce in sa hannu, na ce ba zan sa hannu ba, ni waye ni? Ko adam na ce ba zan sa hannu ba. In ma ka ji haushi na, ka ji a banza, don ban san ka ba, ban san inda zan samu ka ba. Saboda kanan ba zan iya sawa ba. Zai mutu, ya ce sai dai mutu. To ya za a ce shawara ku samu mai anguwa, shi za ta zo masa da sauƙi, shi hakimi ya ajiye a anguwan. Saboda kanan duk wanda ya zo a anguwan, tunda da sanin mai anguwa, tashi za ta zo da sauƙi. Ya babu shakka yaro ya zo, gashi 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 da sauransu. To shi kenan hakimi sai karɓi rikicin. Daga nan sarki sai karɓi rikicin, babban sarki. Amma ka sa hannu in ya mutu fa, hana zuwa ka ga wasu sun zagaye, ai dan fastowa ne ya mutu, kun kashe shi ko? Sarki ya sa hannu. Za ku ji maganan kaman ba ta da amfani, Allah ya kiyaye ranar amfaninta. Akwai wani a riga sai zo yana godiya gare ni, ɗana ne, ba zan faɗi muku sunan shi ba. Da suka musulantar da wata yarinya suka ce kaza, na ce a ko kai wa hakimi, za a ɗaura mata aure. Yace ko kai wa hakimi, shine ubanta. Za ku yi mata kayan ɗaki, za ku yi mata mai ce duk komai da ake wa ya zama mata. Ce to babanta hakimi. Aka je aka samu hakimi, hakimi ce ya gode, ya gode, ya gode, lalle ku da'awa kuke, da'awa kuke da gaske, ni ne wakili a wannan. Ya sa hannu ya aurar da ita. Aka ce idan ba ka da abin da za ka bata ba komai, duk za mu yi maka, ga abin da muka tara, hakimi ya baki babanki, ya yi miki gado kamar yadda ake wa kowace ya gado, ya yi miki kaza. Kai kuma mai neman aure, ran da ta kace mai muku zo ka samu hakimi. Malam, ba sai ga wasu daga Kamaru ba, yar wani babban fasto ce. An zo ana neman, an ce an sato ta a Najeriya. Sai ga ta an same ta rigasa da jami'ai da kowa da komai. A wurin wa take? Aka kira malam wani ce o hankalinsa kwanci, ce ku je ku samu hakimi. Wa ya baka iko ka ɗaura mata aure? Ce wannan tambaya ba ne zan amsa maka ita ba. Aka samu hakimi, ce ni ne nan. Kuma tana son addinin musulunci, ta musulunta kuma ta balaga. To malam, maganan nan ta mutu.
To amma da kun ce hakimi mai hakimin banza, matsiyata, wa'annan mutane barayi, macuta, wannan ne ban da cin hanci, me suka ajiye, me suka ce, shikenan sai kuka je kuka kulla. To irin wannan ta taso, ya za ku yi? In ma za ku yi haka, to sai ku da ama ƙungiyar ku, ku tabbatar da ƙungiya tana da lauyoyi. Lauyoyin nan manyan lauyoyi, ba kawai wanda ya zo da ya dawo da karatun lauya da gafinsa da komai kun wuce tsiya ai a'a, akwai tsofaffi sun san makama. To irin su za ku nema. Su sun san suna tafiya suna da ogansu kwata-kwata, duk inda za a je ko da shugaban ƙasa za su yi shari'a sai dai a kada su, a haɗa a murɗe musu, amma kuna akwai su. To su wa'ina za su iya shugabanta bu ɗayan biyu dai, in ma kuna da tsayayyun lauyoyi manya ko kuma ku maida zuwa ga sarki. Sarki zai ce shi gaskiya ba a ba shi komai ba, zai ɗaukan ce ba komai, musulunci ne, za mu ɗauki ne karatunta, ba ruwanka, za mu karantar da ita, abincinta za mu ba ta abinci. Sannan menene duta, to kayan ɗaki za a aurar da yarinya, ya ce ba komai, za mu yi mata daidai gwargwado, amma duka kai kai. An kuma kuka jin irin wannan magana shine za ka ji wani ya musuluntar, an same shi, an kama shi, an ɗaure shi, wannan zalunci ya kai zalunci mai ce ya aka yi. Ina zaton ya je ya yi gaban kansa ne, shi ya fi ƙarfin kowa, shi mai zaman kansa ne, alhali bai ba kowa ba. Dole rayuwar duniya ka tsaya ka sanya ake tafiya. Wannan shi ake ce masa waliyu, waliyul amri. In mace ta zo makaranta sai da waliyul amri, in yaro ya zo da makaranta sai da waliyul amri. Ana zaune a aji ya sandare, buya buya ya mutu, yanzu ya za a yi? To kai faransifal ga ya mutu, kai hidimarsa ga ɗa mutu, to ni yanzu ya za a yi? Lokacin za ka ce a ɗebo, ai akwai fom, ga wata namban waya mu neme ta. Ko da an baka namban waya, ka tabbatar da tana tafiya. Hi isa a makaranta akan bar mutum ɗaya wurin wayoyi, shi ne kaɗai ike da ikon karɓan wayan yaro, wayan baban yaro. Ba wai kana son Alhaji wanda za ka je maula wurinsa ba ka karɓi namban wayansa, Alhaji ai na ga na kira ka na ce bari in zo mu gaisa, ka je maula. Oh, hidimar sawa ruwan shi da maula, ko ka kawo abu ka ce oh, ina da abin da zan ci, wannan abin ya ishe ni, amma ni ban son komai naka, mu dai da ka kawo mana shi akan lokaci, kuma za mu tashi shiga lokacin da muke farawa ga lokacin da muke tafiya. Kai kuma muna son mu son sunan ka, ko wani abu zai auku na ciyo ko na haɗari ko na mutuwa ko na menene, wannan nan ban waya za mu nema. Kaga dole waliyul amrin nan ku bincika. Mutum bai samun mutum a masallaci da Allah ga fom nan na saya samin hannu, in junin ka sa hannu wata ran za ka shiga hannu kuwa. Sai dai ya Allah, yadda ka rufa mana asiri, ka ci gaba da rufa mana asiri, don mun yi kwaɓa daban-daban. Ka tsaya ka bincika ma za ga kamar saddun an sabilillahi ne, ba saddun an sabilillahi ne ba. Ya Allah ka tsare mu, Allah ka fitar da mu daga abubuwan da ba mu san su ba. Hey. Sai wan Nasiru wala Nasiru, kaga wan Nasiru, Nasiru kuwa man yansuruka ala aduwika, wanda zai taimake ka akan makiyinka, ku taru ku murƙushe shi. Don haka za ka ga waliyu ya fi Nasiru, waliyu maula. Har yasa kaga ainihin Zubairu shi ya kama Ubangiji ne mai gidan shi maulaya. Ya ce wa ɗansa, in ka biya min bashi, idan abu da marmale maka ka kira mai gidana, zai warware maka. Kai hanna na ce dan ce na ni to muna zaune da babana, ya haife ni shekaru, har na yi aure, har na hayayyafa, amma ban san mai gidan nan nashi ba. Baba, waye mai gidan nan naka ne? Sai ce Allah. Duk abin da ya rikice maka akan bashi naka ce ya maular Zubairu. Haka kuma yake ce, ya ce duk yayin da sayar da wani abu kuɗi ya saka tsayin ce ya maular Zubairu iqdi an hudainahu, sai ganya ta buɗe.
Haka ya biya bashin kaf. Yasiluna, ay yattasiluna bihim, suke alaƙa da su, ay bi mujibi aqdi mu'ahada, saboda wajibin ƙuduri bainahum, saboda hukuncin ƙudurin da suke da shi a tsakaninsu. Mithaqun, ay ahadun. Hasirat suduruhum, yani yadaqat, sun kuntata. Kai ma kana cire farcen ana karatu? Kana yanke farcen ana karatu kaman wanke ni. As-salaba, al-istislamu wal inqiyad. Al-fitna, ash-shirku kenan. Saqiftumuhum, ay wajadtumuhum mutamakkinina minhum, kun samu daman damƙansu. Sultanan mubina, yani hujjatan bayyinatan ala jawazi qitalihim. Wannan su ne kalmomi, imma da wasu kalmomi masu wahala su ne wa'annan. Don haka sai ma'anan gata nan filla filla, la yazigu anha illa haliku. Ba dai ka ce baka gane ba, an koya ma wayon duniya da wayon lahira. Ma'anar ayati. Lamma zakara ta'ala al-ayatu, lokacin ayati kenan, yayin da Allah ta'ala ya kawo ayi, ambato ayin nan, in qabala hadhihi annahu ta'ala al-maqitu wal hasibu ko? Cewar zakar hadhihi al-ayatu qabala hadhihi annahu ta'ala maqitu. Allah mai sa ido ne akan kuma muraqibun hasibu. Ai alqadiru alal hisabi, yana da ikon bin diddigin filla, filla, filla. In dai bincike ne to ya ƙare wurin Allah. Wal jaza, da ba da sakayya. Akhbara azza wa jalla a nan annahu Allah, Allah shine Allah alladhi la ilaha illa huwa. Ai al-ma'budu, wanda ake wa da'a, duna siwahu, banda duk wanda ba Allah ba ne ba, ba masa da'a. Li rububiyyatihi, saboda shine mahaliccin komai, mahaliccin kowa. Ala khalqihi, idil ilahul haqqu, abin bautawan gaske, ma kana rabban khaliqa, shine wanda yake mai gida mahalicci, raziqan mudabbiran, biyadihi kullu shay, hatta ran mutum na hannunsa, baina asbu'aini min asabi'ir Rahman. Wa ilaihi masirun, makoma kuma na gare shi, masiru kulli shay'i. Wa annahu jami'un nasi li yawmin la raiba fihi fi itiyanihi, shine ke tattara mutane ga wani ranan da babu shakkan zuwan shi. Wa huwa yawmul qiyamati. Za ku ce akwai naharu, na gan shi. Fa qawluhu la yajma'annakum, ay jawabu qasamin, jawabi ne na rantsuwa la din. Wa hadha al-jam'u dalalatul lafzi, na ishara annahu fil quburi, tunda wannan yana nuna daga cikin kaburbura, suna cikin kaburbura, tahtal ardi. La yab'athahum, zai tashe su yawmal qiyamati, wa kada takunu ila ainihin silatun, wa yakunu al-jam'u ainihin huwa jam'u yawmal qiyamah. Zaka shay. Mun ɗora aya 87. Hadha ma dallat alaihi al-ayatul karima. Wannan shine abun da ayan nan mai albarka take nuni. Allahu la ilaha illa hu. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Walamma kana hadha khabaran, tunda wannan labari ne an ce za a yi, yatadammanu wa'dan.
Labari Allah ce zai yi haka kaza. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Labari aka ba mu, mu ce to. To sannan kuma a cikin su za mu ga yayi alƙawalin sa ya tara mu. Wannan ya cuce ka, a duk inda ka cuce ka, wata rana Allah zai kawo maka shi hannu. Kai ma duk wanda ka cuta, ka gama gudunka. Ka cuci mutum a Najeriya, ka koma Saudiya ka lafe, ko ka tafi Amerika ka lafe, ko ka koma Faransa ka lafe, za a haɗu gobe kiyama. Ga ka ga wanda ya cuce ka. Yau ga ka ga wanda ya kashe ka. To, wannan sai ba san ya rayu kaka kara kaka. Ga wanda ya kashe ka dan ga ka gashi. Ai ni ban san haka zai auku ba. To ai to ayyu ai mafi ai. Kawai hakkinsa. Kisasi. Ya tadammanu wa'ada. Yau banda wa wa'idan ma akwai gargaɗi ma ciki. Akada ta'ala injazahu. Allah ya ƙarfafa zai aiwatar da shi. Faƙala wa man asdaqu min Allahi haditha. Allahumma innahu la ahada. Allah babu wanda ya fi Allah cika alƙawali. Me la ahada asdaqu minka ya rab. Amma al-ayatul arba'i al-baqiya, amma ayoyi huɗu da suka rage. Wa hiya as-saminatu was-samanun wat-tasi'atu wat-thamanun wat-tis'un wa wahid wa tis'un. Haka aka haɗa su. Faqad nazalat li sababin mu'ayyad. Ayoyin sun sauka saboda wani dalili bayyananne. Wato aliju ainihin masaila harbiya. Ayoyin suna karantar da mu, suna koya mana mas'alolin yaƙi. Harbiya. Ma'aniyatun wanda ake yaƙi ne wanda ake harbiyatun ma'aniyya, wani yaƙi ne musamman wanda aka yi magana. Kuma ma duk yaƙi na am kul. Kul na ce.
Wannan ya sa harbiyatan mu'ayyana.
Mu'ayyan yawwa ma'aniya na ce ko? Muna mu ma'aniya ne. Eh, gaskiya ba akwai mai ma'aniya ko? Yawwa, ba zan saki ba. Ba zan saki ba. Da zan saki dauri don ya fi daɗi. To mu'ayyanan ne ya fi. Gaskiya mu'ayyana. Amma dai gudun ka in je in kama tashar daji mu gani wanda yake da shi. To kai kana da shi fi ka zafin nama, gashi ana ganin sa lakwakwaɓ lakwakwaɓ. Eh, mu'ayyana. Gaskiya mu mashe shi mu'ayyana ne. Kama na kama aniyan ne ko? Ha, kai ma mu'ayyana ne? Gashi kamar tsohon bugu. Na ma rasa wurin ma gaba ɗaya. Kai mu ni dai mu dai na mu'aniya ne. Amma mu'ayyana ne daidai. Kaga irin wannan sai ka rasa ka ce an yi gyara, me aka gyara baka gyara ba. Bari in gyara, ba abin kunya ne baka gyara abun ga.
Mu gyara ma. Za mu gyara.
Ko in na gama?
Eh.
To wannan na riga na fara, bari in bari da ban fara ba sai in baka. Mu'ayyana. To da dai baka taɓa yi min rubutu na gaba daidai ne ba. Ai mai surfe dai isha ko ba za ka yi ba, fensar ɗinka manya-manya ne, bakin na da kauri. Na ma gyara kayana. Harbiyatun mu'ayyana, harbiyatan mu'ayyanatan. Kaga kenan ya ce eh li sababi mu'ayyane. To amma ko da wannan ya isa ma mu gane wancan. Wa tu'aliju masaila, kuma suna karantar da ainihin suna bayanin wasu mas'alolin yaƙi na musamman. Amma sababul ladhi nazalat fihi, dalilin da yasa ayoyin suka sauka a kansa, Fa huwa ikhtilaful mu'minina. Mummunai ne suka yi saɓani. Min ashabir rasuli sallallahu alaihi wa sallama. Ainihin fi ta'ifatin akan wata jama'a ainihin minal munafiqina. Saboda to gashi sun musulunta, sai gashi sun fita, sun kwashe jiki sun fita. Mummunai abu ya ishe su, mu kashe su kawai. Wannan ce mu rabu da su. Me na kun rabuwa biyu? Munafiqina azharul Islama, suka bayyana wa mutane musulunci, wa hum ainihin dali'una fi muwalatil kafirina. Zali'un, zala'a, cike suke a zukatansu wajen goyon bayan kafirai. Sharibal zamzam wata zalla, ya sha ya ƙoshi. To ashe mutanen nan suna cike da ra'ayin da goyon bayan kafirai. Shine zali'una, kakka dawo kana tambayan kalman daga baya. Fi muwalatil kafirina. Wa kada yakununa fi Makka. Su wa'annan sun iya kasancewa a Makka, daga Makka ma an samu irinsu. Balladana kuma can Madina, Makka akwai naharu. As-siyaqul karim salihu. Wannan sigan za ta iya yi wa li an takuna al-fi'atani al-mukhtalafi, jama'an nan guda biyu da suka yi saɓani fihi ma min Makkata aw min al-Madinati, duk zai yiwu. Wa qad to tun ka zai yiwu a Makka, zai yiwu a Madina, zai yiwu a Kinkinau ma. Wa qad warada fi sahihi, ya zo cikin ingantaccen hadisi, iktilaful mu'minina fi Ubay ibn Khalaf, fi ibn Ubay wa man wafaqahu. Wannan Madina kenan. Wa raja'a min Uhud, ya dawo daga Uhud, ya je za a yaƙi, ya ga an kankama irin ana abu na ɗin nan, wa'annan sai kirari, wa'annan suna in muka tashi za mu lashe ku, wannan suna kaza. Kawai Ubayyu sai ce, ba yaƙi za a yi ba, mu tafi gida abin mu kawai. Yana juya ya tafi wajen mutum 300 suka bi shi. To shine hankalin mummuna ya tashi, ga yaƙi za a fara yanzu ko an jima za ku kama hanya ku tafi, ba za ku tsaya ku ga yadda aka za a kwashe ba. Ya tafi abunsa min Uhud duna qitali. Hatta qala Rasul sallallahu alaihi wa sallama innaha tayyiba wa innaha tanfi al-khabasa kama yanfi al-kira khabasa al-hadid. Madina ai turare ne, yana kawar da duk wani dotti. Ne kama yanfil kira, yadda zuga-zugi ke tafiyar da khubzal hadidi, tsatsan ƙarfe. Ai kama warada fi gairi sahihi anna jama'ata, ya zo amma ba ingantaccen hadisi ne ba, anna jama'atan, wata jama'a, fi Makkata takallamu bil Islam, sun shiga musulunci, wa kanu yuzhiruna al mushrikina, suna nuna mushrikai, wa abau an yuhajiru, a suna goyon bayan mushrikai. Shi isa da aka yi hijira ba su yi hijira ba. Kaga masu tare ku ne, suna tare da ku, suna tare da ku. Idan aka yi ƙaura, dole ya ƙaura da su gaba ɗaya. In kuwa suka yi zaman su inda suke, to akwai abin da ke zukatansu. Faktalafa fi sha'anihim almu'minuna. Tun daga su har yaƙi sun zo, kuma ana ganin musulmai ne. Wala mani'a min an ta'anil aya, ba abun da zai hana ayan ta zama tana nufin wa'ancan na Madina da wa'annan na Makka. Munafiqiyil Madina wa munafiqiyil Makka wa munafiqiyid dunya. Idh al khilafu waqa'a fi kulli min munafiqi Makka wa munafiqil Madina. Wa yurajjahu hadha ar-ra'yu, ana rinjayar da wannan ra'ayin, sihhatal khabari, in an gawa ce ingancin labarin al-awwal, wa dhikrul hijrati fi thani. Wannan kenan, sai mu koma inda muka taso. Dama akwai koma a wurin, yanzu za mu ɗora gaba. Wa qad yakununa fil Madina, Sun iya kasance a Madina ne fi ra'ayi ba'd al-ashabi. Anna min al-hazmi ad-darb ala aidihim. Cewar me yake da suna, wa kada yakununa fil Madinati. Fara'a ba'dhum sashi ba'd as-sahabi, sashin sahabai suke gani mutanen nan kawai a tashi a kashe su. Himma shine ad-darb ala aidihim wa inha'i nifaqihim, a ƙarar da munafuncin, a kashe shugabansu, a kashe 'yan barandansa. In ba haka ba gari ba zai zauna lafiya ba, domin kullum in an gina su za su rusa, in an gina su rusa, in an gina su rusa. Kai ya dace a kashe masu rusa wannan. Wara'a akharuna, wasu ka ce a'a, tarkuhum abassu wasabru alaihim, ai haƙuri a kansu, ma damu yad'una al-imana, har dai suna da'awan imani. La'allahum yamurruna bi mururil ayyami, zayyu yau da gobe ta musuluntar da su, ya tubuna. Falamma ikhtalafu, da musulmai suka yi saɓani, shi ce malakum fil munafiqina fi'ataini. Washtadda al-khilafu, al'amari yayi kamari fi sha'nihim. أنزل الله تعالى هذه الآية فقال: فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله. ناسك تهتدوا، أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Nahar guda biyun nan kawai za mu karanta a ciki. Aya mun fassara ta. Arkasahu shine a can ƙasa jumla, wallahu arkasahum haliya ala hali, ai Allah da ba ya riga ya dulmi yadda su, shi ya juyar da su, kaga ba maganan su zaura. In can bima kasab aturiduna kenan, a shi kuwa aturiduna al-istifhamu inkari. Ai bai kamata ku dubi Allah ya ɓadda mutum kai ka biye shi zaka shirye da shi, wane ne kai? Ai bai kamata ba ka tambaya ce ta kakkui haka. Wa huwa dalu ala jumlatil mahdhufa taqdiruha innahum qad adallahum Allah. Saboda haka nan ko ƙyale su, Allah ya batar da su, Allah ne ya juyar da su. A turiduna an tadu man adalla Allah? La, har zuwa ƙarshe. Wa ma'anar aya, a dunkulen ayan, ayyu shay'in sayyarakum, wai me kuka gani, me kuka ji har ya mayar da ku irin wannan fi sha'anil munafiqina fi ataini. Wallahu ta'ala qad arkasahum fil kufri. Allah ne ya juyar da su, ya juyar da su can cikin kafirci bi sababi ma kasabu, sakamakon ayyukansu, min adh-dhunubil idami, na manya-manyan laifuka. Al'umman annabi, aturiduna ayyuhal muslimuna, so kuke ya musulmai, an tadu man adalla Allah, fala tastati'una dhalika. Wa hal yaqdiru ahadun ala hidayati man adallahu Allah? Wannan sai ta barbare subhana. Ku dinga to wai yanzu waye fi laifi ne, mai bacci fi laifi ko na kusa da shi? A fitar da su a yi hukunci. Ba ku gane ba, ba ku ji ba. To idan mutum ya bacci kusa kai, waye fi laifi? A ba na kusa da shi ba. Mai bacci shaidan fai turmushe shi, ya je ya caka masa diga aka kan nan yayi nauyi ya tafi ya dulmiya, sai kai can bakin kogi.
To kai kuma kana kallo ba za ka taya shi ba ka kori shaidan din? Ka kwato ɗan uwanka? Kuma yana bacci ne ko? Na ɗauka ita bacci ne. Ci kun ceto shi. Saboda ka na kusa da shi ya fi laifi. Ai kaga da ba a da bukatan a sabo ni na yawo yana ta da mutane. Da a ce kun yi abin da ya waje ba. Ku dinga zuwa da ruwan sanyi a kwalba.
Ni ba ma ɗan Kano ba.
Na ɗan Kano ne ke mai cikin ɗan Kano ya fi ka kai ɗan ka gobe ka zo da ruwanka a kwalba. Ka je ka karɓo cikin makwata ka samu duk in za a zo masallaci gashi yanzu an yi hutu. Kuma ga yadda kake zaman nan duk inda za ku zauna kakka zauna kusa da shi, ka zauna a bayan shi. Yana lankwashewa ɗiga masa a wuya. Za ka samu lada. Eh, sawabai ne kifilai ne min lada wa min thawabi. Kana ga Sulaimanu ya fi shi bacci? Sulaimanu da kai da abin da wani bacci. Za a naɗa shugaba a cikinku. Kaga in aka naɗa shugaban sai a nema masa me ɗan kwali. Ya dinga yafawa saboda ji daɗin rufe bacci. Barista ya ɗauki nauyin zai bashi ɗan kwalin da zai dinga rufewa. Ya tun da an gaya ce shine shugaban masu baccin masallaci. Ba ka ganin sa da ɗan kwali irin da komanda. Kaga ai ga komanda can baccin ne za kaga yana ɗan kwalin shi. Da ka ba yadda za ka gane daga nan sai ila ya fa ya rufe takawa ce duka. Nan ko takawa ce a bacci. Kama canza tuntuni bacci ba takawa ne ba. Hidayatu man adallahu Allah. Wa kaifa ya ma za a yi haka? Wa man yudlilillahu hasaba sunnatihi, wanda Allah ya batar da shi daidai da sunnansa ainihin fi idlalil bashari la yujadu lahu hadin wala sabili li hidayatihi, ba wata hanya da za a samu a iya shiryatar da shi bi halin min al-ahwali. Aya ta 89, thumma akhbara ta'ala an nafsiyati ula'ika, sannan Allah ya ba mu labarin haƙiƙanin wa'annan mutanen. Nafsiyati ula'ika almunafiqina almukhtalafi fihim. Faqala wa hiya al-ayatu thalithatu, aya ta uku, at-tasi'atu was-samanuna. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Masu baccin nan su masu suke kuyi bacci ko? Ba gaji an tada mutum ban kadar ce to ai kai ma ka yi, to ai kai ma ka yi. Waddu walau nimtum fatakununa ma'ahum sawa. To sai ku ya tara. Fata duk mai bacci yana sa ce to ka gani ka dame ni, kaga kai ma gashi nan kai. Fatakununa sawa. Ai ahabbu fi qulubihim, sun so a zukatansu, sai dai wancan manufar su mummuna ce. Ka kufrikum ainihin ka litakunu waddu min qulubihim kufrakum, sun so kafircin ku a zukatansu. Litakunu mithlahu. Wa fihi lazimun wa huwa intiha'ul islam. Shi da abin da ke lazimi ma'ana a ƙarar da musulunci daga nan a ce musulunci ya tsaya. Misali in ka duba irin mu'amala mai kama da irin wancan, idan aka buɗe makaranta lalatattun ciki so suke ai duk yadda za a dakatar da ita. Malamin ma shi ma in ya gaji so ike a daina zuwa, ya ƙirƙiro da wannan, in an ji bai sake ƙirƙiro da wannan, shi dai ya samu a daina zuwa, cewa aha su suka daina zuwa ba ni ne ba.
Su suka daina zuwa. A kafa abu, a'a, su suna son abun nan ya tsaya. Yanzu ai za ka ga iske yau da in ba a yi karatun nan ba, za ga wanda ba sa cikin mu, ba sa nan iya su za su je suna tarata, malam lafiya yau ba a yi karatu ba? Wato daɗi ya kashe su, alhamdulillah, bari mu je mu yi masa murna, yau lafiya ba a yi karatu ba. Ka rasa yadda za ka yi da su. Fata suke ka ai wanda zai je ita aikenta wanda ke kewaye da ni ɗin nan sun za su ce lafiya yau karatun nan ba zai yiwu ba. To ai ku kun san ya aka yi, shi ko yana can waje yana jin shiru sai ya taso ya shigo shi ma. Lafiya aka tsaya da karatu? Ya zo neman labari. Kai neman labari bai yi ba. Kai kuma sharri kake nema, fata kake in ba ai karatu ba ka ji daɗi. To ai shine munafunci wanda Allah bai gafarta shi. Nifaqul qulubi kenan. Ya kai je ya kawo, je ya shiga ya fita, daɗi ya kashe shi, an tsaya da musulunci. Sannan in an koma shi, ai dama na san ba inda za a je. Ha, wannan abin da za a ce kullum kullum kullum, ai na san ba za a kai ko ina ba. Ni na san dama ba za a yi ba. To sai ai na Hausan yara na kan ce bakin ka ya sari goron dutse. Ya sari goron dutse. Wasu suka ce ya sari goron kashi. Na so kake a bari, so kake ka ai, to bakin ka ya sari goron dutse. Ai ahabbu min qulubihim kufrakum litakunu mithlahum wa fihi lazimun wa huwa intiha'ul Islami. Kaga kuwa laziminsa in aka tsaya musulunci ya tsaya. Wa zuhurul kufri, bayyanan kafirci, wa wantisarihi. To kaga wannan shine munafuncin da Allah mutum in ya mutu da shi zai je darkil asfali minan nar, tunda ɓangaren aqida ne. Ba idza haddasa kazaba ne ba. Wa min huna qala ta'ala muharriman walatum, nan ne Allah yake magana yake haramtar da goyon bayan su. Nan kai kar ku tafi da nisa, duk wanda ka gan shi balalaci a makaranta kakka yi abotaka da shi, in ku kai abotaka da shi to za ka lalace. Mai shan ruwan tsuntsaye yau ya zo gobe ya tafi gararensa, jibi ya zo gata ya tafi gararensa, kakka yi abotaka da shi. Ba nan Kinkinau ba, a nan Kinkinau haka duk makarantar da ka je kakka yi abotaka da mai fashi, ba mutum ba ne ba. Kadda ka yi abotaka da malalaci, kadda ka yi abotaka da wanda in yi zazzaɓi ba zai zo karatu ba. Ko zazzaɓi ciwo ne, ka zo kawai, in ka zo ka sadu da abokai warwarewa za ka yi. Haka halin mazaje suke. Kamar ba ka ce kwana ba ka ce ko masallaci ban samu zuwa ba, wata rana za ka ce ko sallah ban yi ba, ban da lafiya. Kaga ko in ka mutu aka ka mutu kafiri. Muharraman muwalatuhu ila an yuhajiru, sai sun yi hijira. Faqala fala tattakhidhu minhum awliya, kada ku ɗauki abokai daga cikinsu ko iyayen gida. Wa'annan halaka ku za su yi, sun halaka babba ma bale yaro. Waye halaka Abu Talib? Abokai, abokai. Wannan ka duba wa dottijo da dottawa ake magana, abokai sun halaka dottijo, yaya yara? Muddin kana da abokai waɗanda suke ba sa son ka zama lalata, to ka tabbatar da wuya baka lalace ba. Zaman ka lafiya ka yanke daga gare su, wani ka fai girman kai ce alhamdulillahi. Tunda har mun kulla gaba da ku, to daga yanzu ba ni ba ku. Alheri ne yanke, za ka je wajen janyo su su janye ka. Janye ka za su yi. Saboda haka nan auliya ta'uluna alaihim, za ku dinga dogaro kansu fi nusratikum.
Wai zama kun dogara gare su wale je wajen taimakon ku ala ikhwanihim fil kufri. A ce yau kafiri ne zai taimake ka ga yaƙi kafiri? Ba ka shirya ba. Wallahi bai shirya ba. A ce maka misali Russia ce za ta taimake ka ka yaƙi America? Wasu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan magana da suke cacar baki ne. Ba ka kalli karuwancin da aka yi ko kuma daudanci da aka yi a Afghanistan. America ta buga, a Russia je ta buga, ta buga, ta buga. Yadda ka san irin 'yan wrestling ɗin nan, ta miƙa hannu. Suka tafa, America ta tafa sai ta diro, su kuma Russia suka kwashe kayansu. Maganar da suke duk da baki ne. Ainihin suna cacar bakin sai Allah ya sa kafsa. Su fara, a fara shelling. A fara jifan juna daga nesa, matsiyata ba sa yi. Sai dai karuwanci ya ce, wallahi idan kika sake tsokana na daga yau zan fesa miki ruwa sai Los Angeles ta rushe. Sai mahaukaciya ce ke, hi isa kike magana haka, sai na nitsar da jiragen ki na ƙarƙashin ƙasan nan masu kama da kaza masu kaza. To ai na san kina da wani kunkuru a wuri kaza, to wannan kunkurun na gan shi. Cikin kunkurunki guda 10 ba ɗaya ya nitse ba, wa ya fasa shi? Fito ki gaya duniya. Ashe duk ƙarya ce. Malam farfaganda ce. Bakinsu ɗaya akan a rusa musulunci. Bakinsu ɗaya a rusa musulmai, a zo a kwashe arzikin ƙasan. Ko da wannan an ba ta dama ta rusa, to raba arzikin zai, to in kun ɗebo a raba. Ku ɗebi naku ku ba mu namu, muna ji muna kallo ana raba dukiyarmu. Wannan ya ɗiba, ya ɗiba, wancan ce bai yadda ba, to ba ni kaza. Mu ba a mako magana mu tattaka ake akan mu kawai. Sai kuma mun kasa haɗa kai. Mun kasa juyowa, mun kasa kaza. Ba nan masallacin ne za mu haɗa kai ba, al'umma ake magana a haɗu a tafi gaba ɗaya. Mutanen nan bakin su ɗaya. Duk wanda ya ɗiba sai ya ba wa abokinsa. A ce maka Amerika ta fita, Faransa ta shigo, ai sharri na nan. Ko a Faransa ta fita, Amerika ta shigo, tana ta Allah ya isa. Allah mun gangatuwar banza, a gizo ki shigo na cin abinci na za ka ci au bakin su ɗaya. In an yi ga da ce ta ku wannan, ku shiru makwalanta. Duk akan ku ake dandazo. Wa zahiru hadha siyaq, zahirin wannan magana, anna haula il munafiqina wa inna munafiqai hum bi Makkata wa huwa kadhalika. Wa qawluhu ta'ala hatta yuhajiru fi sabilillah. Sai mu duba hudun nan. Alhijratu hijratani. Hiya limunafiqi al-Madina. Al-khuruju ila gazawi ma Rasulillahi ne hijiran munafukai a Madina. Su dinga fita da annabi yaƙi. Wa hijratun limunafiqi Makkata wa hiya ila al-Madina. Fita zuwa Madina lil iqamati biha. Wal hijratu anwa. Minha tarkul ma'asi li hadithi al muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu wa rasuluhu. Wa minha hijratul fusaqi. Fa yajibu hijranuhu kenan. Gaga fasiki, illa an yakuna fasikan fa yajibu hijranuhu. Hijira wa fasiki. Wanda ka gan shi lalatacce, mai sabon Allah, mai ɗauke-ɗauke, a ku kora shi daga ɗakinku. Wa ahlil bida'i liyatubu min dhunubihim. Duk da za ku zauna da a ɗaki, ka san wannan ina neman mata, bai kamata ku zauna tare da zai ɓata ku. Ka san wannan yana shaye-shaye, ku zauna da shi a ɗaki ɗaya zai ɓata ku.
Ka san wannan yana ɗauke-ɗauke, ka gan shi da wannan, ka gan shi da wannan. A'a, ko taro ku kora shi, ko ƙaninka ne kore shi. Ko ƙaninka ne ka ce to gaskiya baba gashi nan ga abin da yake har yanzu bai bari ba. Ni ba zan iya zama da shi ba, a raba mana makaranta. Tunda akwai wata makarantar, amma ni ba zan zauna da shi ba domin wata rana ka ije ya sato kayan mutane a zo a haɗa a kama mu gaba ɗaya. Ba a rufe asiri wa wannan. Ka ce eh to dan uwanka ne, kabilarka ne, bari ka rufa masa asiri, ala suddu asiri, sai babu suddu asiri a nan. Babu suddu, babu rufewa. Li'anna al-hijrata ila al-madinati ainihin taqata'u salatahu. Da haka dai ko li'anna al-hijrata ila al-madina tuqati'u silatahum, yawwa tana yanke alaƙarsu bidaril kufuri. Amma hamu suna da alaƙa da gidan kafirci a tsiyada nan. Fayaftaru azmuhum, himma su sai ta yanke, wa yuraji'u as-sidqa fi ibanihim fayu'minu. Fa in hajaru thumma tawallu, in suka hijira suka tafi ainihin anil ibani sahihi ila nifaqi wal kufri, fa'alinu al harba alaihim, kawai a fara faɗa da su. Munafiki ba a zama tare da shi. Fa khuduhum wa qatluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Li'annahum birtikasihim, saboda juyewansu zuwa ga kafirci, la khaira fihi wala yu'awwalu alaihim. Ayata 90. Thumma fil ayati 90 istasana lahum rabbu tabaraka wa ta'ala. Allah ya togace sinfaini minal munafiqina, akwai wasu guda biyu na munafikai almazkurina, fala ya'khudunahum asara, ba a kama su bayi, wala yuqatilunahum. As-sinful awwal alladhina dhakarahum ta'ala biqawlihi illa alladhina yasiluna, sai wanda suke abotaka, ay yalji'una ila qaumin, zuwa ga jama'a, bainakum wa bainahum mithaq, to ba za ku warware alƙawari ba. Naharun da ke ciki qad iktulifa fi haula'i alladhina bainahum wa bainal mu'minina mithaq, wanda akwai alƙawari tsakaninsu da mummunai. Wa ma damatil ibratu bi umumil lafzi, tunda dai ibra ma'ana lafazi za a kalla, la bi khususi sababi, to fala ta'ila, babu wani dogon saɓani tahata ma'rifatihim al'ada. Idh al-ibratu anna fil ayati dalilun ala jawazil muwada'ati, a tsaya a yarjejeniya baina ahlil harbi wal muslimina lidarura, ana iya dakatar da faɗa in ta kama. To wancan da yake dan fabi ko menene? Ban ji ayin da aka ce ainihin bainahum mithaqun. Ala ku fa bi hubbi ne? Eh? Mu gani. Yawwa, yau da har ba katakon sai kariya. A babu ba'u. A sai da ce fa bi hukumi. Fa bi hukumi mu irin wani babu hubbi. Ina mai hubbi? Wala wannan ma wangi yayi ashe. Fa bi hukumi ne. Ja kayanka ba bi hubbi ne ba. Ko akwai mai bi hubbi? Ni kake kallo ga littafi a gabanka, ina ruwanka da ni. Fa bi hukumi istijaratihim. Ni ma abin da ya faɗo min a zuciya hubbi he na ga gaba in kafin wani ce kai. Na yi narsa inda zan karanto shi.
Ashe wasali shi ne mushkila. Fa bi hukumi istijaratihim bihim, saboda hukuncin neman amana su, ainihin ɗalibi da amana minhum. Fa aminuhum, suka ba su amana. Fa aminuhum antum hatta la tanqudu ahadakum, kakwarware. Wasinfu Thani, wanda ake bari munafukai da kuma qaumun daqat suduruhum, sun tsorata da ku, bi qitalikum wa qitali qaumihim. Fa haula alladhina lam yastasigu qitalakum, wannan ba su halartar da yaƙin ku ba, wala qitala ainihin qaumihim, kuma ba za su yaƙi jama'ansu ba, ba su yadda su ba su halartar da yaƙin jama'ansu ba.
فهؤلاء الذين لم يستسيغوا قتال.
Eh, lam
لم يستسيغوا قتالكم.
Shine ai yastasigu saga. Shine aka ce baka saga ne yastasigu, ko don a raba ka da bace ba a ɗaya a kula ka kitalakum, ba su yi aikata aikin da zai halartar da yaƙin ku ba kansu. Ba sai kai sun yi laifi za a yaƙe su ba, to ba su yi ba. Lam yastasigu, kuma duwayen shi sagan nan ne bai san ma'anan shi ba, to kuma haka yake. Wala qitala qaumihim, kuma ba su iya yaƙan mutanensu ba. To tunda ba su yi abin da za ku yaƙe su ba, kuma ba za su yaƙi mutanensu ba, to ku ba su ini ita zaloku, in suka ƙyale ku suka watsar da ku, falam yuqatilukum fala ta'khudhuhum, ka ku kama su suma munafukai biyu. Wala taqtuluhum wasbiru alaihim. Idh law sha Allah ta'ala, da Allah ya ga la sallatahum alaikum falaqatalukum, da kun samu hanya, la saga lakum qitalahu. Hadha as-sinfu wa huwa al-ma'ni, wannan so ake nufi bi qawlihi ta'ala aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. فما دام الله تعالى قد كفهم، تند الله يترس عنكم، فكفوا أنتم عنهم. هذا معنى قوله تعالى فإن اتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام، أي المسالمة با musulunci ba na suka miƙa kai gare ku, ku suka bayyana rashin cutar da ku, wal muhadanatu. Fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila li akhadhihim wa qitalihim. Naharu sabilan ay idhnan bi qitalihim, ba da izinin yaƙansu ba, ba da an amarakum bi qitali ghairihim haythu wajadtumuhum mumakkinina ani minhum, inda za ku iya kama su kai ku yaƙe su. Shi yasa dole Qur'ani ka san shi duka, in ba haka ban kai hukunci wani wurin sai ka dawo kana nadama. Hada wannan kenan ta 91. Wa hunaka sinfun akhar, banda wa'annan biyun akwai wasu. Zakara ta'ala hukuma mu'amalatihim. Shi yasa da ma ka ce ayan suna maganan yaƙi, zamantakewan yaƙi. Su wa'annan su ma Allah ya kama mana hukuncin zama da su fil ayatil khamisa wal akhira, wa hiya qawluhu ta'ala alwahidatu wat tis'un satajiduna akharin. Akwai naharu satajiduna. Alwujdanu huna bi ma'ana al-ittila. Wato kai Allah Allah ne. An taru a Madina gari gari, jama'a jama'a, sai Allah ya biya wawware muyagu daga mutanen kirki. Duk wanda ya ɗauki Alƙur'ani zai nuna maka ga mugu, ga munafuki, ga tsaka-tsaki, ga kefero, ga munafuki jo, zaka gansu, ga matsoraci.
Shi kuma kawai tsoro ne ya janyo, ba zai iya cutar da ku ba, kuma ba zai iya yaƙan muku wa'ancan ba. Shi aka ce ku rabu da su. To saboda haka nan shine sa ce jujuna akharina, za ku gano wasu suna nan cikin ku. Gairi sinfaini sabiqaini yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Akwai naharu na uku, ai la hamma lahum illa huzuzu anfusihim, su ba su da wani buri sai su tsira. Wala sa'ya lahum illa fi khuwaisiyatihim, ba su da wani buri in ba abin da ya shafe su ba. Kai, wayannan ba su suka fi yawa a yanzu ba. Kowa kaga yana hada-hada a ƙungiya, yana hada-hada a aiki, yana mafi yawanci kansa kawai yake wa. Da gani sai a je gona, wani daga gona zai wuce gonan shi. Ana aiki a gona sai je ba da aiki. A yi aiki aiki je gano ma'aikatansa, a yi aiki aiki je gano ma'aikatansa. Sannan yana so in an ɗebi ɗan mota ta yi lodi a ɗauko masa kayansa shi ma kyauta. Kaga ba aiki ne kaga khuwaisiyatu nafsihi. Idan aka ce an je gona aiki ko magani ba ka fita sassaƙa, ba magani ya kai ka ba. Ba za ka tafi iban ganye ba, ganyen dogon yaro, ganyen gwanda, ganyen waye, ganyen waye, aiki ya kawo ka, to ka tsaya ka yi aiki. Ba za ka raba hankalinka ba. Ba za a je gona aiki ba ka buge da ɗiban tafasa. Sai an gama aiki kaf, inda lokaci to ku zo ku nemi izinin shugaba. In yi ce to na ba ku minti 30 ku je ku ɗiba, shi kenan. Tunda likafa komai na hannu zai ce a gida za mu tafi. Muna so ne a tafi gida, kowa je ya koma bakin aikinsa. Tunda kaga an riga an gama aiki, to bai kamata mu tare mutane ba. In kai kana son ka ɗebi tafasa, wancan shagon sai yake so ya koma, wancan ga inda yake so ya koma, ya za mu yi mu baka ka tafi ɗiban magani, ka tafi sassaƙo? Ya ce ha ai min haƙuri. Sai ka ga akan wannan abin sai ka ji mutum na zage-zage, ai abin ba Allah ake wa ba. Oh, kai ake wa? To dole dole haka dai ku koyi hawa. Muna kan littafin, za mu zo littafin, mun fara da tarafu ne ko mufsidu min mufsidatil qulubi, hawa. Kuma hawan nan ɗaiɗai wanda bai da hawa. Don yanzu wani gangara zai sassako maɗaci, aka ce tafiya za a yi, sai ka ji na zage-zage. Eh, kawai zan sassako sassaƙe, eh, shine saboda bakin ciki ba za a bani sassako sassaƙe ba. To yanzu kaza kaza kaza, wannan shine addini? Au, sassako sassaƙe shine addini? Wancan mun tare shi bai tafi wurin takalminsa ba, wancan mun tare shi bai je wajen aikinsa ba, wancan yana da 'yan yara ya taho ya baro su ne ya ce ya tafi kaza, wancan ina da kaza, wancan ina da assignment ya je ya baro shi, mu tsaya ka sassaƙi magani masalla ka kai kare. To saboda kana wannan a ce dai hawa. Wani lokaci kakan rufe ido ka ji nauyin mutum. Ba abun da bai fi bani wani wanda ya bani mamaki, wai za a je gona a sayo masa ice a gada. A sayo masa ice a taɓa masa shi a mota. Shi fa ba zai je gona ba, ba zai je, amma tun daga mutane ne a masallacin da Allah an ka je ka sayo min ice, tun da ice can akwai araha. To me ya hawa in ba wannan ba? Mutum sai ya haɗa nashi, sai ya haɗa shi isa in aka yi zube ban ƙwari an gana maganan hawa, to za ga in dai ka nitsu sai ka ji ka ciki. In ka haye ta can za ka faɗa ta can. La hamma lahum illa hududi anfusihim, la sa'a lahum illa fi khuwaisiyatihim, fahum yuzhiruna al-mawaddata lil muslimina, suna bayyana ƙauna ga musulmai, liyamanuhum ne kawai, wa yuzhiruha ainihin liqaumihim, suna bayyana wa mutanensu liyamanu aidan.
Su ba su da laifi. Kila hum Gatafana. An ce kabilar Gatafana ne take haka, wa Banu Asad qabala an yuhsina islamahum. Wa Banu Abdiddar bi Makkata aidan. Idh kanu ya'tuna al-Madina, sukan je Madina mudhhirin al-islama. Thumma idha adu ila Makkata abadul asnama. Wai shi mai yin haka gani ike baka sani ba. To ni in ban sani bayan Allah na ya sani. To sai mu koma inda muka ɗauko lamba na uku ne ko a ina na ɗebo ta na baro ta. An shiga ciki dai. Na lamba na biyu ta jiduna. Na ukun kuma fa. Gaba ne kaɗan. Yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Saboda wannan su ne ‘yan san kai zalla. Fahum idan yal'abuna ainihin alal jabalaini, alal habalaini, suna wasa akan igiya guda biyu. Kama yuqalu kullama ruddu ila alfitnati, duk lokacin da aka ja hankalinsu zuwa ga shirka, ila shirki, urkisu fiha, ai waqa'u fiha muntakisina, suna masu warware abin da suka yi kuduri. Idhum ane munafiquna idza kanu ma'akum abadullaha wahdahu wa idza kanu ma qaumihim abadul awthana. Kaga da ni ba ruwana, ko ina na samu sallah yin sallah zan yi. Dan Shi'a, sufi, waye, sallah ba da ce ba, ni ko ina sallah ta zan yi. Limujarradi da'awati yad'unaha, zallan kira ko yulabbuna, za su amsa, fayartadduna ila shirki. Wa huwa ma'ana qawluhu ta'ala kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Kamar masu guru da laya, ai su ma za su yi kamar sun bi sunna, can rikici ya taso, ce kawai yan Izala sun cuce mu, mun zubar da layu mu, ga ranar layu taro. Wai shi yana da maganin bindiga, yana da maganin adda, yana da shashatau, yana da menene. Shashatau zai iya zuwa gona yi noman shi, ana kallon shi, za su kama, za su kama, ba za su kama shi ba, har sai ya dawo gida su dinga ce kai ai ku da mun kama shi. Shi mai baka shashatau don shi ya ji shi, to malam za ka bani shashatau, amma za mu tafi tare, saboda in mun je da kai mu gwada. Har kai mu je a gwada tare, ba kai ka shirya ba, a je. In dai ya sha kai ma za ka sha, sai ka tsaya ka yadda kama ka kai ma. Za a je ne a gwada wayan duniya. An kaga an yi haka, an yi har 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 da kai wubbo kawai ka gudu ka sutale ka bashi can. Inda tsautsayi a kama ku duk gaba ɗaya. Ganganci ne ai, a gwada a gani, ka gwada gangancin. Ya ce ne ya ce an zauna lafiya wuri, ya ce zo mu je ka raka nuri kaza. Kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Wa qawluhu ta'ala fa illam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum assalama. Ay illam ya'tazilu, in ba su nesa da ku ba, ya'tazilu qitalakum, ba su daina yakan ku ba, wa yulqu ilaykum assalama, suka ba da zaman lafiya tare da ku zuwa gare ku, wa huwa al-id'anu wal inqiyadu lakum, wa yakuffu aydiyahum, su tsare hannunsu fi'lan na an qitalikum, to fa khuduhum, kawai a koma ruwa, wa qatuluhum haythu sakiftumuhum, duk inda dama ta samu. Wa ula'ika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Wancanan ka mun sanya hujja bayyananna akai, wato ai hujjatan wadihatan ala jawazi akhadhihim wa qatlihim haythuma tamakkantum, duk inda kuka samu dama minhum, wa ala ayyi halin Hadha ma dallat alaihi al-ayatu al-khams. Wannan su ne abun da ayoyi biyar ɗin nan suka nuna mana, ma'al ilmi annal kaffa an qital mushrikina, kamewa daga yakan mushrikai, kada nusikha, an goge su bi ayati bara'a. Illa anna li imamil muslimina, shugaban musulmai na da dama da Allah ya bashi, an ya akhudha bi hadhihi al-nizam inda al-haja ilaihi, tunda shi ya san halin da jama'ansa suke, shi ya san makaman da yake da su. Fa innahu nizamu rabbaniyyu ma akhadha bihi adun wa khaba aw khasira. Ba wanda zai ɗauki wannan tsari a rayuwarsa ta duniya itaɓe, ko rayuwar shagonka, ko rayuwar makarantanka, ko rayuwar da'awanka, ko rayuwar mu'assasarka, in ka ɗauki wannan zaka sha. Walakin kharij jaziratil arab id la yanbaghi an yajtami'a fiha dinani. Amma wannan ban da ƙasar Larabawa, don bai kamata ba addini biyu su haɗu a ƙasar Larabawa gaba ɗaya. Fi isa haram ne a je a yi wata coci. Likitoci suna da komai, suna da shi, illa munafukai ne suke nema har a kawo a ce a za a yi ƙwallo, a dole a musu coci, a'a ba za su iya tsare kansu ba, za su ɗauko kiristoci su tsare su, dole a yi musu coci. Ce tafi su za su tsare ku, ai kuwa kun ga tsarewa. Zaka washe dukiyar su kam, ana ba su ladan ganin ido. Duk wani inda za a bi a karya su, aka ɓalla su suka karyu, ba su iya hassala komai. Aka maishe su mata, aka cire musu ƙayar baya, aka daushashe kaushinsu. Har shi ne ai yanzu suke nema duk inda musulmi yake a duniya a daushashe kaushinsa, a daushashe, a goge kaushinsa. Me ya ake ce masa? Ana ce masa kaskaifi, kashe kaifin. Ya baka ka dinga yanka dutse da wuka, ai ta yanka ta har ta daina yankawa, ta zama ta daushashe, kaskaifi. Amma nasu na ƙarya ne, shirka ce. Ya yi akwai kasko ka yanka shi ba ta yanka ba, domin ya shafa kaskaifi. Shirka ce. Kaskaifin za ka rubuta ko kuma a cikin ƙur'ani, ko exercise baka da shi. Hidayatul ayati. Na ɗaya dai daga abubuwan da za mu koya a wayannan ayoyi da yawa, kaɗan daga ciki ga huɗu. Wujubu tauhidullahi ta'ala fi ibadatihi, da shi aka fara. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum. Na biyu, al-imanu bil ba'thi wal jaza'i. Na huɗu, khuttatun hakimatun, wani tsari na fasaha li mu'amalatil munafiqina, yadda za a yi da munafukai. A wannan ƙarshe-ƙarshen ayyukan sun ba mu yadda za mu zauna da munafuki, an ba mu yadda za mu yi da munafukai, sai dai in muka shagala. Sai dai Allah ka taimake mu, kada zunubanmu su sa ba za mu gane ba, mu ci gaba da zama inda muke. Bi hasabi dhurufi wal ahwali, duk yadda yanayi juya ga yadda za ku yi. Taqarirun naskh fil Qur'an, tabbatar da akwai gogewa a Alqur'ani. Masha Allah, ko a karasa wannan aya biyu ne kawai. Sai kaga da zai kyau. Juya kaga ɗan Kano idonsa biyu. Kai ko sau nawa kana bacci, duk da wayon da aka yin an ce ina wuri kaza ka fita da gudu ka kai, ba wani wayo ne baccin kai tafi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.